Zaɓe ne ya zo mana na ɗan takarar sanata, kuma ɗan takarar sanatan nan Alhaji Musa Mustapha Kulas, wanda za mu iya cewa shi ma ɗan Gujba ne, ɗan rayuwarsa gaba ɗaya ya yi ta ne a Gujba Local Government. To don haka iyaye mata, daman ku ne masu zaɓe. To ranar zaɓe idan Allah ya kai mu, fito kwanmu da ƙwarƙwatan mu, mu yi wa mai girma gwamna kara, mu mai kara, mu fito kwai da kwarkwata, mu zaɓi Musa Mustapha Kulas.
Mun ɗau alƙawari. Mun ɗau alƙawari in Yawwa.
Insha Allah kuma.
Mun ɗau alƙawari.
Mustapha Kulas zai ba wa ƙungiyoyin matan mu, insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a.
Zan buga, zan harba, zan harba. Yanzu ka gama, ka gama.
Musa Mustapha Kulas. Ni abin da nake tunani a matsayinmu na matasa, ya fito da manufofinsa kuma mun gamsu da wannan manufofin. Amma zai zo shi Gujba Local Government, zai faɗi manufofinsa. Amma kafin nan, a matsayinmu na matasa wanda muka san manufofinsa kuma muka gamsu da manufofinsa, shi yasa muke bin 'yan uwanmu matasa mu gaya musu. Kuma wannan tafiyar ya nuna mana cewa tafiya ce ta matasa ne, kuma gaba ɗayanmu nan za mu je mu zauna da shi. Ba abu bane
Kamar wannan karan ba za a samu da yawa linkin ba linki, insha Allah. To muna wa iyayen mu fatan alkhairi. Sai batun ɗan takara da ake, dan yanzu lokaci ne na siyasa, kuma kila in ka faɗa, in baka faɗa ba ma, abubuwan da suka ƙunshi waɗannan tare-tare da sauransu da ake ya ƙunshi magana na ɗan takarar sanata da za a yi, ko ba haka ba? Ai ba wani ɓoye-ɓoye. To lokaci ya yi, ɗan takarar nan sai mu duba waye ne zai nan. Duk wanda ya kai shekara 40 a Buni Yadi, gasar Alan Goro, sun san ɗan takarar nan da a Buni Yadi yake. Shi Musa Kulas ya yi aiki a Buni Yadi, ya yi aiki a Gulani, abokanansa da yaransa kuma duka 'yan Gujba ne. To ni a tunanina kila za mu fi moransa ma fiye da 'yan wasu local government ɗin. Amma wannan ƙungiyar abin da ya kamata ta yi shine ta rubuta duk buƙatun matasanmu na Buni Yadi.